الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyya a wannan gari mai albarka, garin Arlit, a wannan rana mai albarka, ranar Juma'a, wacce ta daidai da ranar 11 ga wannan wata mai albarka, watan Ramadan, hijira 1442, wanda ya daidai da ranar 23 ga watan 4, 2021 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a wannan wata mai albarka, wanda muna karatu cikin Suratul Baqara. Wannan shine zai zama darasinmu na 202 a cikin wannan sura, sannan kuma na 11 a cikin wannan wata mai albarka. Muna cikin aya ta 264, faɗin Allah ta'ala: ya ayyuhal ladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر، فمثله كمثل الصفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا.
فمثله كمثل صفوان.
فمثله كمثل الصفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا.
فمثله كمثل صفوان.
فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا، لا يقدرون على شيء مما كسبوا، والله لا يهدي القوم الكافرين.
يوا. Allah ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha kalladhi yunfiqu malahu ri'a an-nasi wa la yu'minu billahi wal yawmil akhir, فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا، لا يقدرون على شيء مما كسبوا، والله لا يهدي القوم الكافرين. Wannan ayar mun fara karatunta a jiya, mun ci ƙarfinta, lokaci ya ƙure mana a gaba ta ƙarshe, wanda a cikin abin da muka karanta Allah subhanahu wata'ala yake kiran masu imani, ya ce: ya ku masu imani wanda kuka ba da gaskiya ga Allah, kuka ba da gaskiya ga manzo sallallahu alaihi wasallam, kuka yi imani da ranar lahira, la tubtilu sadaqatikum, kada ku bata sadakokinku, bil manni, da ta hanyar gori, ba'us sababiyya, ma'ana ta sababin gori, kada ku lalata sadakokinku da gori, wal aza, da kuma cutarwa. Kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nasi, sai ya zama misalin ku kamar misalin wanda yake ciyar da dukiyarsa ne domin mutane su gani, domin mutane su gani su yaba masa. Wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, kuma baya yin imani da Allah da kuma ranar lahira. Fa masaluhu, to misalin wannan da yake ciyar da dukiyarsa don mutane su gani, ka masali safwanin, kamar misalin wani falalan dutse ne, alaihi turabun, wanda ƙasa ta hau kansa ta lulluɓe shi, fa asabahu wabilun, sai ruwan sama mai ƙarfi ya sami wannan dutsen, fatarakahu salda, sai ya bar wannan dutsen tsantsa, ba komai na ƙasa a kansa. La yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, ba sa samun wani abu na iko akan abin da suka aikata. Wannan ita ce gabar da muka tsaya a darasin da ya gabata.
Wanda Allah yake buga mana misalin wanda yake ciyar da dukiyarsa don mutane su gani su yaba, to kamar misalin dutse ne wanda ƙasa ta lulluɓe shi, in ka gani sai ka ɗauka cewa gona ce mai kyau wanda za ta karɓi shuka a samu amfani. To idan ruwan sama ya sauka a kan wannan dutsen, to zai wanke ƙasar ya tafiyar da ita, ya bar tsantsar dutse wanda kuma bayan da za a yi ka iya yin shuka a kan dutse. To haka aikin munafiki yake, wanda zai zo yana yin aikin don mutane su gani, bai yi imani da Allah ba, bai yi imani da ranar lahira ba, balantana ya yi aiki don Allah, balantana ya yi aiki don neman lahira. To sai ya yi aikin, ya yi wahalan, ya ƙare, ya je lahira yana tsammanin aikin nashi zai taimake shi, sai je ya same shi ba komai, sai ya samu wannan aikin ba, wato ba komai ba ne, an bayar da shi kora a bashekewa. Ba sa samun wani abu na iko akan abin da suka aikata, ma'ana ba sa samun wani abu na sakamako akan aikin da suka aikata. Wannan da aka ce la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, wannan wawul jama'a ta la yaqdiruna za ta koma zuwa ga allazi din can da ya ce kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nas. To allazi ismu mawsul ne wanda yufidul umum. In ka kalle shi zaka ga kamar mufradi ne, sai ka ce kamar la yaqdiruna ba zai yi ta koma zuwa ga allazi ba, tunda allazi kamar mufradi ne. Da muka zo fassara muka ce kallazi yunfiqu malahu, kamar wanda yake ciyar da dukiyarsa. Kuma can ƙarshe sai aka ce la yaqdiruna, ba sa samun iko, aka kawo shi da lafazi na jam'i. To yana inganta wannan wawul jama'a din ta koma zuwa ga allazi, domin allazi ismu mawsul ne yufidul umum. Da aka ce kamar wannan da yake ciyar da dukiyarsa, ba da wani mutum mu'ayyan ake ba, amma ana magana da dukkan wanda haka ta faru da shi. Kenan lafazin am ne, kenan wato wawul jama'a din tana iya komawa zuwa ga allazi, babu wata matsala. Domin shi lafazin allazi idan ka kalli sigarsa, siga ce, siga a lafazi siga ce ta mufradi. Allazi a sigarsa, a lafazinsa siga ce ta mufradi, amma bidilalatihi al-ma'anawiyya jam'un, a dilalar ma'anar da yake bayarwa jam'i ne. A sigarsa mufradi ne, idan ka kalli lafazinsa zaga lafazi ne mufrad, amma a ma'anarsa kuma yana bayar da ma'anar jam'i ne domin am ne. Shi yasa wato la yaqdiruna ta koma zuwa ga allazi, ma'ana su shi wannan da ya ciyar da dukiyarsa, wa'annan ɗaiɗaikun da suka yi ta ciyar da dukiyarsu don mutane su gani, la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, abin da suka aikata din ba za su samu wani abu na sakamako a kansa ba. To wallahu la yahdi alqawmal kafirin, shi kuma Allah baya shirye da mutane kafirai, baya shirye da mutane kafirai shiriya ta gaman katar, shiriya ta taufiki. Amma shiriya ta dilala, Allah subhanahu wata'ala yana shiryar da kafirai shiriya ta dilala, ma'ana yana aiko musu manzanni. Ba wata al'umma da Allah ya barta haka ba tare da ya aiko mata annabi ba. Duk wata al'umma da aka taɓa yi a ban ƙasa sai da Allah ya aika mata annabi. To wannan hidaya ce ta dilala, hidayatu dilala ce. Amma hidayatu tawfiq, Allah baya shiryar da kafiri hidayatu tawfiq, ma'ana wato shiriya ta gaman katar wadda zai karɓa ya sadu da ya miƙa wuya. Allah baya shiryar da kafiri irin wannan shiryar. To nan ana magana akan kafirin da kalmar Allah ta tabbata a kansa, shi ake magana, kafirin da kalmar azaba ta tabbata a kansa, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab al-alim. Lalle wa'innan da kalmar Allah ta tabbata a kansu, Allah ya rubuta sunansu cewa 'yan wuta ne, za su dawoma a cikin wuta, to la yu'minuna, ba za su taɓa yin imani ba. Walau ja'atuhum kullu ayatin, ko da ko kowace irin aya ta zo musu, ba za su yi imanin ba, hatta yarawul azab al-alim, har sai sun ga azaban nan wacce take mai raɗaɗi. Da haka a nan sai mu fahimci cewa ashe dukkan wanda Allah ya hukunta masa kafirci, to ba inda za a yi ya shiryu zuwa ga musulunci. Da ya ce wallahu la yahdi al-qawmal kafirin. Inda wani ya tambaye ka ya ce ya za ka yi ka haɗa tsakanin wannan maganar da kuma abin da ya faru a aikace, an ga wasu kafirai nan da kafirai ne kuma daga baya suka zo suka musulunta. Da yawa daga cikin kafirai da kafirai ne, daga baya suka musulunta, kuma gashi Allah ya ce wallahu la yahdi al-qawmal kafirin, Allah baya shirye da mutane kafirai, kuma ga kafirai da yawa sun musulunta. To amsa akan wannan sai ka ce duk wanda Allah ya shirye da shi, to kalmar Allah ce bata wajaba a kansa ba. Amma duk wanda kalmar azaba ta wajaba a kansa, to Allah baya shiryar da shi, kamar da Allah ya faɗa a ayar da muka karanta, innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum Kullu ayatin hatta yarawul azab al-alim. Da haka wanda kalmar Allah ta riga ta wajaba, wannan zai mutu ne akan kafirci, to shi ake magana, wannan ba zai taɓa imani ba. Amma wanda dama Allah ya riga ya rubuta cewa ƙarshensa zai dawo kan musulunci, to irinsu ne Allah yake shirye da su kafin su bar duniya. Sannan a cikin ayar muna fahimtar cewa ashe munafiki kafiri ne. Na ana maganan munafirci i'tiqadi, ba munafirci amali ba. Akwai munafirci amali, a aikace mutum ya aikata wata ɗabi'a irin ta munafikai, ya yi magana, ya yi ƙarya, a bashi amana ya cinye, a yi alkawari da shi ya saba, da sauran irin wannan. Wannan munafirci ne amali. To akwai munafirci i'tiqadi, mutum a aƙidar sai ya zamo bai yadda da Allah ba, bai yadda da manzon Allah ba, amma a bakinsa kuma yana bayyana musulunci. To wannan munafikin, duk wanda yake da irin wannan aƙida ta munafirci a zuciyarsa kafiri ne. Da Allah ya ce wallahu la yahdi al-qawmal kafirin. Bayan Allah subhanahu wataala ya ambaci sifofin da suke da alaka da sifofin munafikai, shine ciyar da dukiya don mutane su gani. Wannan sifa ce ta munafikai, kuma ba sa yin imani da Allah, ba sa yin imani da ranar lahira. Wannan sifa ce da take tabbakuwa akan munafikai ko shakka babu. To don haka ƙarshe sai Allah ya ce wallahu la yahdi al-qaumal kafirin. Ma'ana abin da kafirai anan ana nufin munafikai wanda suke ciyar da dukiyarsu don mutane su gani, ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da ranar lahira ba, amma kuma suna yin wasu ayyuka na musulunci a zahiri. To wannan suna daga cikin kafirai wanda Allah subhanahu wata'ala baya shiryar da su. To duk da mun ce munafikai kafirai ne, duk wani munafiki wanda yake da munafirci i'tiqadi, wannan munafikin kafiri ne. Daga cikin nau'ukan kafirci akwai kufrun nifaq, kafirci na munafirci, wanda har ya fi kafirci irin na ƙaryatawa da sauransu ma haɗari, irin wannan kafirci na munafirci. Domin kafiri ne kuma yana tare da ku, zai san sirrinku, zai san sirrinku, ya je ya ɗauka ya kama abokanan gaba da sauran abubuwa da yawa na zagon ƙasa da munafikai suke wa musulunci, kamar yadda aka sani a tarihin musulunci. Da haka Allah ta'ala ya ce wa'annan ma a cikin kafiran su ne na ƙasa, a cikin wutar ma su ne za a sa magangara ta ƙarshe a ƙasan ƙasa na wuta. To da haka kaga munafiki kafiri ne. To amma wajen mu'amala fa, shin za mu mu'amalce su mu'amala irin ta kafirai? Yadda muke mu'amaltar kafirai haka za mu mu'amalci munafikai? Amsa akan wannan shine ba za mu mu'amalce su ba irin yadda muke mu'amaltar kafirai, domin hukunce-hukuncen duniya suna gudana ne akan zahiri, su kuma hukunce-hukuncen lahira suna gudana ne akan baɗini. Allah ta'ala ya ce afala ya'lamu idza bu'sira ma fil quburi wa hussila ma fis sudur. Allah ta'ala yake cewa afala ya'lamu idza bu'sira, shin bai sani ba cewa idan Allah ya bayyana ya tado da abin da yake cikin kaburruka, wa hussila ma fi sudur, aka bayyana abin da yake cikin zakata. Wanda kaga a ranar alkiyama ne Allah zai yi wannan tonan asirin, yawma tubla sara'ir, ranar da za a yi tonan asiri, duk wanda yake da munafirci a zuciya Allah ya bayyana shi. Wannan shine da haka abin nan hukunce-hukunce na lahira su suna gudana ne akan baɗini, sai a ranar alkiyama ne Allah zai tona asiri. Kuma idan muka ce za mu amalci mutanen duniya da abin da yake ɓoye a cikin zukatansu, idan aka ɗora mana wannan, aka ce mu mu'amalci mutane a nan duniya da abin da yake cikin zukatansu na sirri, to wannan sai zama kamar an kallafa mana abin da ba ma iyawa ta wata fuska. Sannan ta wata fuska kuma za a samu fauda da hayaniya da hargitsi wanda kuma ba zai musaltu ba. Abin da za a samu na matsalar da za a samu na ɗora mana abin da ba ma iyawa, abin da ba za mu iya ba, domin idan aka ce ka hukunta mutum da abin da yake cikin zuciyarsa, to ya za a yi ka san abin da yake cikin zuciyarsa? Abin da yake cikin zuciyar mutum gaibu ne, to ya za a yi ka san abin da yake zuciyarsa, balantana ka hukunta shi da shi? Sai zama in aka ce ka yi hakan kamar an kallafa maka abin da ba za ka iya ba ne, abin da ba zai yiwu ba. Sannan abu na biyu, za a samu fauda, domin kowane azzalimi idan yana da shugabanci, idan yana da matsayi, idan ya ga wani mutum ya tsore masa ido, kawai zai iya janyo shi ya ce na gano baɗininsa, wannan munafiki ne, kawai a yanka mun shi. Kawai zai yi da'awar wannan, kuma ba wanda ya sai ya ce dan me. Da haka sai a samu fauda, da ya ga wani ya tare masa hanya ko kuma ya tsone masa ido ko ya zane masa kadangaren bakin tulu, sai ya ce a kamo shi a yanka, saboda na gano kafirci ɓoye a zuciyarsa, na gano munafirci ɓoye a zuciyarsa. To tunda ko kafiri ne, to a yi masa hukunci na kafirci.
To kaga kuma sai a samu fauda da yawa. Shi yasa a lokacin da aka nemi izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a riƙa kashe munafikai, idan mutum ya bayyana cewa munafiki ne, aka ce manzon Allah, to manzon Allah yayi izini a kashe su. Manzon Allah ya ce a'a, la aqtuluhum, ce ba zan kashe su ba. La yatahaddasu an-nasu anna Muhammadan yaqtulu ashabahu, domin kada mutane su yi ta bayar da labari cewa ne Muhammadu yana kashe sahabbansa. Da haka munafikai kafirai ne, amma za a mu'amalce su mu'amala irin ta musulmi. Yadda kake mu'amala da musulmi haka za ka yi mu'amala da su, ma'ana mu'amala ta musulunci haka za a mu'amalce su. Amma in an gano munafikai ne, an san irin mu'amalar da ya kamata a yi da su. Da haka kaga wannan jumla kamar tazil ne, kamar wani reshe ne da yake tabbatar da abin da wato ayoyin da suka gabata suke kunshe da shi gaba ɗaya. Sannan a cikin wannan akwai ishara zuwa ga cewa ciyarwar da aka yi ta, aka haɗa ta da gori da kuma cutarwa, aka haɗa ta da riya, irin wannan ciyarwar ba ciyarwa ba ce irin ta muminai, irin wannan sifar ba sifa ba ce ta muminai. An gane wannan sifa ce daga cikin sifofin munafikai kafirai. Da haka ya kamata duk mumini wanda yake jin imani a zuciyarsa ya guji irin wannan sifar, ya guji sifatuwa da sifa irin ta munafikai, ya guji sifatuwa da sifa irin ta kafirai. Menene sifar su? Shine riya da kuma gori da kuma cutarwa. Duka wanda ya tsaya ya kalli wa'annan ayoyin da muka karanta da kyau, zai ga cewa Allah subhanahu wata'ala ya tsoratar da masu ciyar da dukiyoyinsu daga yin gori da kuma cuta a cikin ayoyi guda biyu jere da juna Allah ya ta maimaitawa. Kamar kuma a cikin ayoyin, kamar yadda Allah a cikin ayoyin Allah ya tsoratar game da riya, ya kuma koro da yawa daga cikin tashbihai da misalai domin ya kyamatarwa mutane yin sadaka ba dan Allah ba, a kyamatarwa mutane yin sadakar da za a bi ta da gori da cuta. To me yasa aka yi ta yin wannan, aka yi ta kawo, a kawo aya, wannan ma ta zo ta ƙara maimaitawa, wannan ma ta dawo? Kallon da Allah ya ta maimaita ayoyin nan wanda suke magana akan abin nan. Ayan farko mai Allah ya ce allazina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi summa la yutbi'una ma anfaqu mannan wala azan lahum ajruhum zuwa ƙarshe. Da ya ce qawlun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha, aka sake maimaitawa. A wannan ta uku ma kuma aka ce ya ayyuhal ladzina amanu la tubtilu sadaqatukum bil manni wal adha. Aya uku Allah ya ta maimaitawa. To me yasa aka yi ta samun wannan maimai din? To amsar shine shi gori da cuta a wajen ciyarwa ya so da dama sukan faru ne ta sababin jin cewa kafi shi, mutum ya riƙa jin ɗaukaka akan ɗaukaka kuma ta ƙarya. Tunda jiya mun faɗi cewa ba ana samun ɗaukaka ba ne ta dalilin samun dukiya ko wani abu irin wannan. To jin cewa na fi shi, jin cewa ka fi shi, shine zai sa ka masa gori ko ka cutar da shi ko kuma ƙoƙarin ƙasƙanta shi. Dama ɗaya biyu ne, ko jin cewa ka fi shi, dan me zai yi kaza, dan me zai wani nuna kansa, alhali shi ba kowa ba ne, mu ne ma muke taimaka masa. Jin hakan shi zai sa ka yi masa gori ko ka cutar da shi. Ko kuma abu na biyu, ƙoƙarin ƙasƙanta shi, ƙoƙarin ƙasƙanta shi da kuma nuna cewa shi ba komi ba ne, ko dan ka nuna kanka, ka nuna kafi shi, ko kuma dan ka yi mai ƙoƙarin ƙasƙanta shi, wanda kuma duka siffofin guda biyu ba sa dacewa da duk wata rai wadda take mumina. Duk wata rai mumina mai ikhlasi ba ta ƙoƙarin nuna kanta akan wani, kuma ba ta ƙoƙarin ƙasƙanta wani. Wannan kuma sai ya zama bai dace ba da hikimar da ta sa aka shar'anta yin sadakar. Kowace ibada ana shar'anta ta ne saboda hikima. To ita sadaka an shar'anta ta saboda wato saboda wata hikima. Allah subhanahu wataala ya shar'anta yin sadaka ne dan a tsaftace zukata. Abu na farko kenan, dan a tsaftace zukatan muminai daga rowa, a cire musu ɗabi'a ta rowa, su saba da ɗabi'ar kyauta da sadaka, a cire musu wannan ɗabi'a ta rowa domin mummunar ɗabi'a ce da take cikin zuciya. Sannan a tsarkake zuciyar nasu, zuciyar da ta saba bayarwa, ta saba taimako, ta saba yin sadaka za ta tsarkaka. Wannan manufofi ne da yasa aka shar'anta sadaka saboda su, don a tsabtace zukata, a kuma a tsarkake zukatan mutane, a tsabtace su. Sannan kuma domin a ƙulla yan uwantaka da ƙaunar juna tsakanin mawadata da talakawa, a daina zaman doya da manja tsakanin talakawa da masu kuɗi, don a ƙulla danƙon zumunci, a ƙulla soyayya da yan uwantaka tsakanin mawadata da talakawa. Shi yasa aka shar'anta me? Aka shar'anta sadaka. To idan sadakar za a yi ta, sannan gori ya biyo bayanta, cutarwa ta biyo bayanta da sauran abubuwa irin wannan, to sai ta haifar da saɓanin abin da aka shar'anta sadakar saboda shi. Sai ta haifar da me?
Kishiyar abin da aka shar'anta sadakan saboda shi. Ga dalilan da yasa aka shar'anta sadaka wanda muka bayyana: a tsaftace zukatan mutane, a kulla dangantaka da yan uwantaka da soyayya tsakanin mawadata da talakawa. Amma idan za a yi sadakar a bita da gori da cuta, to za ta kore wannan manufar, wannan hikimar da ta sa aka shar'anta sadaka za a rasa ta, domin za a samu wato shi mai bayarwa din, maimakon zuciyarsa ta tsarkaka, ta tsabtata, ya zama mai tawali'u, sai ya zama kuma mai girman kai, mai nuna isa. Shi an ce ya yi sadaka don sadakar ta koya masa tawali'u, ta tsabtace masa zuciya, ta tsarkake masa zuciya. Ta kuma sai ya yi sadakar, sai ya bi ta da cuta da gori, sai wannan ya haifar masa datti a cikin zuciya, sai ya gurɓata zuciyar. To kaga gori da cuta ɗin ya haifar da aka san abin da ya sa aka shar'anta mai sadaka. Ina fata an gane wannan. An ce a yi sadaka, hikimar cewa a yi sadaka don a tsaftace zukata ne. To kai kuma da kai sadakar sai ka bi ta da gori da cuta, wannan zai gurɓata maka zuciya. Kaga an samu kishiyar abin da ya sa aka shar'anta sadakan saboda shi. Sannan kuma abu na biyu, shi wanda aka bawa aka yi masa gori ko aka cutar da shi, maimakon ya je yana ƙaunar mai kuɗin, sai ya ji mai sai ya je yana ƙinsa. An ce ya ba mai kuɗi ya bashi, mai mawadaci ya ba wa talaka, ya bashi zakka, ya bashi sadaka, ya kaza, saboda su samu ƙaunar juna a tsakaninsu. To idan ka bashi kuma ka bi shi da gori ko ka bi shi da cuta, yanzu maimakon ya soka sai ya ƙi ka. Maimakon a samu soyayya, sai kuma abin ya haifar da ƙi. Dan duk wanda ka bawa sadaka kai masa gori, to yanzu zai je yana ƙin ka, ba zai so ka ba. Duk wanda ka bawa sadaka ka cutar da shi, to ƙiyayya ce za ta biyo baya. To kuma zai yi ta ƙoƙarin shi ma ya samu dama don ya rama. Maimakon ya maka addu'a ya ce ya Allah ya ƙara ma dukiyarka albarka, sai ya ta addu'a Allah ya talafa dukiyarka. So yake kai ma ka talauce, shi ma ya samu kuɗi don ya rama abin da kai masa. Zai cika da wannan gurin, sai zama baya maka fatan alkhairi, baya maka addu'a ta fatan alkhairi, sai dai ya gurin ina ma ka talauce dan shi ma ya rama irin abin da kai masa. To sai zama maimakon a samu soyayya, sai abin ya juye ya koma kiyayya. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya hana wa'annan ɗabi'un guda biyu, dan za su zo su zama wata matsala dangance da manufar da ta sa aka shar'anta yin sadakar. Allah ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tubtilu sadaqatukum bil manni wal aza, kada ku lalata sadakokinku da gori da kuma cuta, kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nasi, kamar wanda yake ciyar da dukiyarsa dan ya nuna wa mutane su gani, wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, kuma baya yin imani da Allah da kuma ranar lahira. Fa mathaluhu, to misalin sa, kamasali safwanin alaihi turabun, kamar misalin falalan dutse ne da yake akwai ƙasa a kansa. Fa asabahu wabilun, sai ruwan sama mai ƙarfi ya same shi, fatarakahu salda, sai ya bar shi haka a wanke tatas. La yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, ba sa samun iko na samun wani sakamako akan abin da suka aikata. Wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin al-kafirin, shi kuma Allah baya shirye da mutane kafirai. Sai Allah ya ce: ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله.
ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل الجنة
كمثل جنة.
كمثل جنة بربوة.
جنة akwai tanwin.
كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل.
لم يصبها يو.
فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير.
ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضئفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير. Allah subhanahu wata'ala bayan wannan ayoyin da suka gabata, wanda a cikin ayar da ta gabata ɗin nan Allah subhanahu wata'ala ya yi bayani game da munin aƙibar waɗanda suke yin riya a cikin sadakokinsu, suke yin gori a cikin sadakokinsu, suke bin sadakokinsu da cutarwa. Sai Allah ya bayyana munin makomarsu. Allah ya bayyana mummunar makomarsu da irin hasara da za su tafka a ranar gobe kiyama.
To bayan wannan sai Allah ya biyo bayan wa'annan ayoyin, ya biyo bayan wannan ayar da ayar da za ta yi bayani akan kyakkyawar makomar waɗanda suke ciyar da dukiyarsu don neman yardan Allah, suke kuma ciyar da dukiyarsu akan shari'ar Allah. Dama misalai ne guda biyu aka buga bayan an yi bayani game da ciyarwa da aka yi ta wato dan Allah akan shari'ar Allah, da kuma ciyarwar da aka yi ta aka bi bayanta da gori da cuta. Sai Allah ya buga misali akan ta farkon, akan ciyarwar da aka yi ta aka bi ta da gori da cuta. To misalin ta kamar misalin wanda zai yi sadaka ne dan mutane su gani su yaba. To shi kuma wanda zai yi sadakar dan mutane su gani su yaba, ba wani sakamako da zai samu. Kamar mutum ne ya ga dutse, ya ga ƙasa akan shi, ya tsammanin cewa gona ce mai kyau da zai zo ya yi shuka. Idan a yi shukar aka yi ruwan sama, sai ruwan sama ya sauka ya kwashe ƙasar da irin da ya shuka da komai, ba zai samu wani abu na sakamako ba a kai. To haka shi ma wancan wanda ya yi sadaka ya bi ta da gori da cuta, ba wani sakamako da zai samu. To anan kuma sai Allah yake so ya buga misali akan su kuma waɗanda suka ciyar da dukiyoyinsu suka cika sharuɗan da muka ambata a baya, ya zama sun ciyar dan Allah, sun ciyar da ikhlasi, kuma sun ciyar akan shari'ar Allah. Su kuma misalin su gashi nan Allah zai bayyana. Ya ce masalul ladhina masaluhum ko masaluhum masaluhum na'am wa masalul ladhina yunfiquna amwalahum ibtigha'a mardatillah. Kuma misalin waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu dan neman yardan Allah. Aka ce masalu wa masalu, wannan wawun din wawul ataf ce, an yi adafin sa ne wannan misalin akan misalin da ya gabata. Kalmar masalu shi kuma mubtada ne, kabar ɗinsa faɗin Allah ta'ala ka masali jannatin, da Allah ya ce wa masalul ladhina yunfiquna, alladhina yunfiquna ay yubziluna, waɗanda suke bayar da dukiyarsu, suke ciyar da dukiyarsu. Shi yasa aka ce amwalahum, yunfiquna amwalahum, suke ciyar da dukiyoyinsu. Nan an jingina musu dukiyar, aka ce amwalahum. To akwai ishara zuwa ga cewa ashe ciyarwar da za ta yi amfani ita ce ciyarwar da mutum zai yi na abin da ya mallaka. Ciyarwar da za ka yi ta amfani ka shine idan ka ciyar abin da ka mallaka, ya zama ka ciyar da abin da yake naka ne, mallakar ka ne. Shi yasa Allah ta'ala ya ce amwalahum, dukiyoyinsu. Da a ce mutum zai ciyar da dukiyar waninsa a cikin hanyar Allah ba tare da izinin mai dukiyar ba, ba tare da izinin wanda yake mallakar dukiyar ba, to wannan sadakan tashi ba karɓaɓɓiya bace ba. Hasali ma in mai dukiyar ya zo zai mayar masa da kayansa ne, zai karɓi kayansa. Da haka sadakar da za ka yi wadda za ta amfane ka shi ne ya zamo abin da za ka ciyar ɗin naka ne, mallakar ka ne. Shi yasa aka ce wa masalul ladina yunfiquna amwalahum, misalin waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu, ma'ana dukiyar ta zamo taka ce, mallakar ka ce. Wannan ka'ida ce. In ka ciyar da dukiyar wani, to wannan ciyarwar ba za ta yi maka amfani ba. Da a ce wani zai zo ya ce mana ina da dukiya amma sana'a na yi ta haramun na same ta, ina da dukiya gata amma na yi aiki ne na haram, misali ya ce satan ta yayi ko kuma sana'a yayi ta sai da wani abin da yake haramun ne a shari'a, sai ya samu wannan dukiyar ta hanyar haramun. To sai ya ce shi idan na ɗauki wannan dukiyar na ciyar da ita, na yi sadaka da ita, za ta amfane ni ko ba za ta amfane ni ba, duk da ta hanyar haramun na same ta? To amsa da za a bashi a nan sai a ce idan ka ciyar da ita ne dan neman kusanci zuwa ga Allah, to ba za ta amfane ka ba. Idan ya ciyar da ita ne dan neman kusanci zuwa ga Allah, ba za ta amfane shi ba. Amma idan ya ciyar da ita ne dan ya rabu da ita, tunda ya san cewa ta haramun ce, to zai yi ƙoƙari ya rabu da ita ya nemi ta halal. To idan ya ciyar da ita ne ya ba wa miskinai da sauransu dan ya rabu da ita, tun ta hanyar haram ya same ta, to idan ya ciyar da ita ta wannan abin nan, ta abin nan ya ciyar da ita ba dan neman kusanci zuwa ga Allah ba, sai dan kawai ya sai dan ya rabu da ita, to a nan ba za a ce mishi zai samu ladan ciyarwan ba, sai dai a ce ya samu ladan rabuwa da yi da ita. Dan rabuwa da yi da ita rabuwa da zunubi ne, ina fata fahimta. Ci gaba da riƙe ta ci gaba da aikata zunubi ne. Yanzu rabuwa da ita rabuwa da aikata zunubi ne. Yanzu kaga za ta amfane shi saboda ya yi mai ya rabu da aikata zunubi, abu na farko kenan. Sannan abu na biyu kuma za ta amfane shi saboda abin da zai amfane shi tuban da ya yi na rabuwa da ita. Kenan zai samu mai lada biyu, ladan rabuwa da abin da yake saban Allah ne da kuma ladan tuba. To zai samu wannan ladan.
Amma ba zai samu ladan ciyar da wannan dukiyar ta haram da yayi ba, domin inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyib. Ina fata an fahimta. Haka a ce mutum ya samu dukiya ne ta hanyar riba, yana mu'amala da riba, yana kuɗi da ruwa, yana samun kuɗi, ya tara kuɗi, sai ya ji an ce haramun ne, yanzu dole ne ya rabu da wannan dukiyar ta haram. To idan ya je gina masallaci, zai ce to shin ya halatta a yi sallah a wannan masallacin saboda da kuɗin riba na gina shi? Ya ce ta ɓangaren abin da ya shafi sallah ba laifi, in an yi sallah a ciki sallan yayi, kai ma mai da ka gina shi in kai sallah a ciki sallah ka tayi, idan wani ya zo ya sallah a ciki sallan tayi, masallacin yayi, masallaci ne na Allah yayi. An gane? Amma maganan samun lada, in kayi ne dan neman kusanci zuwa ga Allah, ba za ka samu wannan ladan ba, don da dukiyar ba tayyib bace. Inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyib. Ba za ka samu ladan shi ginin masallacin ba, sai dai ka samu ladan rabuwa da dukiyar haram, sannan ka samu ladan me? Ladan tuba. Za ka samu ladan tuba da kuma ladan rabuwa da dukiyar haram, za ka samu wannan ladan. Amma ladan shi dukiyar haram din, abin nan ciyarwar din da kai, ba za ka samu ladan wannan ba. Allah ta'ala ya ce wa masalul ladina yunfiquna amwalahum ibtigha'a mardatillah, misalin waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu, dukiya tasu mallakar kansu, sannan ta halal wadda ba ta haram ba, kuma su ciyar da ita ibtigha'a mardatillah, dan neman yardan Allah. Wannan ibtigha'a maf'ul ne li ajalihi, ma'ana suke ciyar da dukiyar min ajali ridallah, ta dalilin saboda su samu yardan Allah, ko kuma ya zama halun ne min fa'il yunfiqun, ya zama hal ne na fa'ilin yunfiquna, sai ma'anarsa yunfiquna amwalahum talibina ridallah, suke ciyar da dukiyansu suna masu neman yardan Allah. Wanda suka yi haka nan akwai bayanin niyya, tunda an ce ibtigha'a mardatillah, nan ana son a nuna maka tasirin niyya wajen karɓan aiki. A duk lokacin da mutum ya kyautata niyya, ya tsarkake niyya wajen aikata aiki, to wannan niyyar ita take yin tasiri wajen ta sa aikin sai ya karɓu. Shi yasa Allah ya ce ibtigha'a mardatillah, dan neman yardan Allah, ya zama niyyar su dan su samu sakamakon Allah, su samu yardan Allah ne. To kaga nan akwai sharaɗin sanya ikhlasi a wajen karɓan aiki. Duk mutumin da yake so aikin sai ya karɓu idan ya yi aikin alkhairi, to sharaɗi ne ya zama akwai ikhlasi a cikin aikin. Duk aikin da babu ikhlasi a ciki ba karɓaɓɓe ba ne. Ikhlasi, yi dan Allah, yi dan neman yardan Allah, sharaɗi ne na karɓan aiki. Shi yasa Allah ta'ala ya ce ibtigha'a mardatillah. Sannan kuma har wa yau muna fahimtar cewa ita ciyarwar da aka yi ta, a ciyarwar da aka yi ta fi sabilillah, ciyarwar da aka yi ta dan neman yardan Allah, ba ta amfanarwa kuma sai in ta dace da shari'ar Allah. A ina muka fahimci wannan? A cikin dai faɗin Allah ibtigha'a mardatillah, wanda ya ciyar dan neman yardan Allah. Zaka ce to ina kuma ciyarwa akan shari'ar Allah, a ina ya fito? Sai ka ce a nan da ya fito. Duk wanda yake neman yardan Allah, yake neman hanyar da za ta kai shi zuwa ga Allah, yake neman, wato yake neman yardan Allah a cikin aikinsa, to ai dole ya bi hanyar da za ta kai shi zuwa ga Allah. Duk wanda yake neman yardan Allah a cikin aikinsa, to ai dole ya bi hanyar da za ta kai shi zuwa ga Allah. To kuma babu hanyar da za ta kai ka zuwa ga yardan Allah sai hanyar da ta dace da shari'a. Ina fatan fahimta. Babu hanyar da za ta kai ka zuwa ga samun yardan Allah sai idan hanyar ta dace da shari'a. Idan ka bi hanyar da bata dace da shari'a ba, ba za ta kai ka zuwa ga yardan Allah ba, ba za ta kai ka ba. Kenan a cikin faɗin ibtigha'a mardatillah, wanda ya ciyar da dukiyarsa dan neman yardan Allah, wa masalul ladina yunfiquna amwalahum ibtigha'a mardatillah, misalin waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu dan neman yardan Allah, sannan kuma sai mu ƙara da akan hanyar Allah. A ina muka fahimci wannan? Domin in dan neman yardan Allah, in dai dan neman yardan Allah kake yi, to dole kuma ka bi hanyar da za ta kai ka zuwa ga Allah. Babu hanyar da za ta kai ka zuwa ga Allah sai hanyar da ta dace da shari'ar Allah. Da haka idan ka ciyar da dukiyar a hanyoyi na bid'a, ka ciyar da dukiyarka a hanyoyi na sabo, to ko ka yi da tsarkakakkiyar niyya, za ka samu yardan Allah? Ba za ka samu yardan Allah ba. Ba za ka samu, don baka bi hanyar da Allah subhanahu wataala ya tsara maka ba wanda za ka samu yardansa. Da dole sai aikin ya dace da shari'a fil kammi wan nau'i was sifa, sai aikin ya dace da yardan Allah a cikin kammiyarsa, a cikin nau'insa da sifarsa. Ta ɓangaren kammiya, faɗin Allah ta'ala, aikin na sadaka muke magana. Sadakar dole sai ta dace da yardan Allah, sai ta dace da shari'ar Allah a wajen kammiyarta da nau'inta da sifarta. Ta ɓangaren kammiya, faɗin Allah ta'ala, wallazina iza anfaqu Lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina zalika qawama, waɗanda idan sun ciyar ba sa yin ƙwauro, ba sa yin israfi, ba sa yin ɓanna a wajen infaki, sannan kuma ba sa yin ƙwauro, suna kasancewa ne a tsaka-tsakiya. To wannan kaga ta ɓangaren kammiya kenan, zai ciyar gwargwado, daidai gwargwado, babu israfi, babu kuma ƙwauro. Sannan ta ɓangaren abin da ya shafi nau'i, shi da kuma zai ciyar da nau'in abin da Allah ya sa shi, in dai har abin yana da alaka da nau'i. Wali kulli ummatin ja'alna mansakan liyazkuru smallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Kowace al'umma Allah subhanahu wata'ala ya sanya mata ibadarta da za ta yi ta yanke-yanke da aikin haji da sauransu, domin su ambaci sunan Allah akan abin da Allah ya arzikta su da shi min bahimatil an'am, na dabbobin ni'ima. Idan za ka yi sadaka ta layya ko za ka yi wani abu, za ka yi yanka na layya da sauransu, dole ya zama za ka yi shi da nau'in bahimatul an'am. Dole akwai sadakar da ake lura da nau'i, sai ka bayar da nau'in abin da ake buƙata. Sannan ta ɓangaren abin da ya shafi sifa kuwa, ya zama sifar ciyarwanka ta dace da mai yardan Allah. Sifar ciyarwanka ya zama kayi ta ibtigha'a mardatillah, ya zama sifar ciyarwar kayi ta dan neman yardan Allah. Inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyib. Dole aikin naka ya zama mai kyau ne, Allah mai kyau ne, baya karɓar aiki sai wanda yake mai kyau. Sannan sai Allah subhanahu wataala ya karɓi wannan aiki naka, ya karɓi wannan sadaka taka. A cikin wannan akwai tabbatar da yardan Allah, akwai tabbatar da cewa Allah yana yarda. Yarda sifa ce daga cikin sifofin Allah da Allah subhanahu wataala ya ce mardatillah, ibtigha'a mardatillah, wanda kuma tana daga cikin sifatul fi'iliya. Sifa ta arrida tana daga cikin sifatul fi'iliya, sifofi na aiki. In Allah ya ga dama ya yarda da wannan, ya ga lokacin da ya ga dama ya yarda da kai, lokacin da bai ga dama kuma ya ƙyale ka. Kenan arrida tana daga cikin as-sifatul fi'iliya. Allah ta'ala ya ce wa masalul ladina yunfiquna amwalahum ibtigha'a mardatillah, ko misalin waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu dan neman yardan Allah, wa tasbitan min anfusihim, da kuma tabbatarwa. Lafazin at-tasbit shine at-tahqiqu ko kuma tahqiqu shay'i wa tarsikhuhu. In aka ce tasbit shine tabbatar da abu, wato tabbatar da abu shine tahqiqi, haƙƙaƙa abu da kuma tabbatar da shi, shi aka ce ma tasbit. To wannan jumla ta wa tasbitan min anfusihim an yi adafinta ne akan ibtigha'a mardatillah wa tasbitan, an yi adafinta ne akan wancan da Allah ta'ala ce min anfusihim, min ɗin nan ibtida'iyya ce, ma'ana tasbitan ka'inan fi anfusihim, ya zamo sun ciyar dan neman yardan Allah da kuma tabbatarwa, wato tasbitan tabbatuwa, imani tabbatacce wanda ya kasance a cikin zukatansu. Imani ne ya tuka su, imani ne ya zaburar da su, imanin nan da yake tabbaci a cikin zuciyarsu, imani da ranar lahira, imani da sakamakon nan da aka faɗa da za su samu in sun yi wannan sadakar, shi ne ya motsa su suka ciyar. Wa tasbitan min anfusihim, ba wai wani ba ne ya tirsasa su, ba wani ya musu tilas ba suka ciyar. Ma'ana sun ciyar ne tare da mai samun gamsuwa a cikin zukatansu da kuma samun natsuwa. Sun ciyar tare da imani da yake cikin zukatansu, kuma tare da samun gamsuwa da natsuwa a cikin zukatansu. Ba sa yin taraddudi akan ciyarwar da suka yi, ma'ana ba sa yin shakka akan cewa sakamakon da Allah ya ce zai ba su, ba sa yin shakka akan wannan. Sun ciyar tare da gamsuwa da tabbatar da cewa alƙawalin da Allah ya musu yana nan. Ba sa yin taraddudi, la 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 wato la tataraddadu fil infaq, la yataraddaduna fil infaq, ba sa wato ba sa yin taraddudi a cikin infaƙin nasu, ko kuma ba wai sun ciyar ba ne suna masu taraddudi, mu bayar ko kar mu bayar, shi in mun bayar akwai wani abu ma da za a samu ko ba wani abu na shakka. Sun bayar wa tasbitan min anfusihim, sun ciyar da dukiyar dan neman yardan Allah tare da kuma tabbatar da wato samun gamsuwa da natsuwa a cikin zukatansu. Ma'ana sun yi imani da sakamakon da aka ce za a ba su, da haka sun bayar da daɗin rai, ba bisa damuwa, ba bisa cilastuwa ba. Kaga a nan akwai bayanin cewa wato samun tabbatuwa akan aiki da kuma samun natsuwa a yayin da mutum ya aikata aiki yana daga cikin sabubban da suke sa a karɓi aikin. Da Allah ya ce wa tasbitan min anfusihim, domin shi mutum wanda zai yi aiki yana kyama, Zai yi aiki baya so, zuciyarsa ba ta so. To yana yin aiki ne tare da ɗabi'a ta munafikai. Don yin aiki, kana yin aikin kuma kana jin kamar tilas aka yi maka. Yin hakan ɗabi'a ce ta munafikai. Sune Allah ta'ala ya bayar da labarin su, wala yunfiquna illa wa hum karihun. Ka ɗauki dukiyarka kana ka bayar, amma kana jin kamar wata tara ce aka maka. Ka ɗauki dukiyar ka ciyar, ka bayar fi sabilillah, ko kuma kana taimakawa bayan Allah, amma kuma zuciyanka ba ta so. Kana bayarwa kana rumtsa ido, zuciyan ba ta so. To wannan ɗabi'a ce ta munafikai. Mumini baya jin wannan damuwar a ransa. A lokacin da yake ɗaukar dukiyarsa yana bawa bayan Allah, to zuci cikin natsuwa yake yi, wa tasbitan min anfusihim, zuciyarsa a natse, hankalinsa a kwance, kuma yana jin daɗi, yana jin daɗin abin da yake yi na ciyar da wannan dukiyar. Baya jin kamar wato ainihin an masa tilas ne. Daka da kansa yake ciyarwa, imaninsa da yake motsa shi yana ciyar da wannan dukiyar tashi. Ba wai wasiya bace aka zo aka yi masa, ba wai yana ciyarwa ba ne dan an yi masa wasiya ko dan an yi masa nasiha ko dan an tilasta shi. A yana ciyarwa ne tasbitan min anfusihim, imanin da yake zuciyarsa, da ya tabbatu a zuciyarsa, da kuma wannan gamsuwar da ya samu a zuciya, da kuma natsuwar da yake da ita a zuciya, ita ce ta sa yake ciyarwa tare da wannan natsuwar. Yana ciyarwa tare da wannan natsuwar, tare da wannan gamsuwar. Domin shi infaki, ciyar da dukiya, yana da wasu illoli guda biyu, ma'ana yana da wasu cututtuka guda biyu wanda suke kawo masa matsala. Ciyar da dukiya yana da wata cuta, wasu rashin lafiya, wata cuta guda biyu da take kawo masa matsala in ba a kiyaye su ba. Cuta ta farko shine riya. Ciyar da dukiya, galibin masu ciyar da dukiyarsu akwai riya a ciki. Galibi in ka samu masu ciyar da dukiya mutum 100, to 80 duka akwai riya a ciki. Akwai waɗanda in za su ciyar ma sai sun sa an ɗauki hoto an gwada ana nunawa a midiya da wane ne da sauransu, kawai sa a kawo 'yan jarida a ɗauki hoto da sauransu. Galibin masu ciyarwa, to babbar matsalar da take musu illa a cikin ciyarwar su riya. Haka zai yi dan a gani, zai yi dan a faɗa a ce ai wani miliyon kaza ya bayar, kaza kaza, aikin nan da aka wani kaza ya bayar. To dan a ji wannan din, wasu galibi dan wannan suke. In sun san ba za a ji ba, to ba sa ciyarwa din, ko za su ciyar ko ba za su ciyar da abin da ya kamata ba. To wannan ita ce babbar illa ta farko, riya. Ita ce illar sadaka, da kuma gori, ka hada da gori da kuma cutarwa da maka ambata. Don shi gori da cutarwa shi kuma yana rusa ladan ne gaba ɗaya. Wannan su ne illolin farko, wato riya, gori da cutarwa. To wannan su kuma ana gusar da su ne ta hanyar abu na farko da Allah ya faɗa, ibtigha'a mardatillah. A duk lokacin da mutum yayi ƙoƙari yayi dan Allah, dan neman yardan Allah, to yayi maganin cuta ta farko, yayi maganin cutar riya. In dai kuma kayi dan Allah, to zaka manta ma da ko kayi, zaka ba maganan gori, ba maganan cutarwa. In dai har dan Allah kai, to kana gama yi ka manta, ka ma manta wanda kai mawa, ka manta. Da haka ba maganan kuma daga baya ka bi shi da gori ko ka bi shi da cuta. Da haka abin da yake maganin waɗannan cututtuka, riya da gori da cutarwa, shine ibtigha'a mardatillah. Shine ya ce wa masalul ladzina yunfiquna amwaluhum ibtigha'a mardatillah. Sannan cuta ta biyu shine jin kyama lokacin badawa. A zuciya tana da tsananin alakantuwa da dukiya. Allah ta'ala yake cewa menene? Wa innahu li hubbil khairi la shadid. An gane ko? Wa inna haka ne ko? Yana da tsananin son me? Son dukiya. Wa tuhibbuna al-mala hubban jamma, kuna tsananin son dukiya, so na tarawa. Ma'ana an garwaya zuciyar bawa da son dukiya, yana tsananin son dukiya. Shi kuma duk abin da kake tsananin so, to kuma kana jin wahalar rabuwa da shi, ba ka son rabuwa da shi. Ina fata an fahimta. Duk abin da kake tsananin so, to ba ka son me? Rabuwa da shi. To amma idan ka san za ka rabu da shi ne don ka samu wani abin da kake so fiye da shi, to ba za ka ji ciwon rabuwa da shi ba. In ka san za ka rabu da dukiyar ne duk da kana son ta don ka samu aljanna, don Allah ya linka maka ita linkin ba linkin, to ba za ka ji kyama. An gane ko? To shi da tasbit din, samun wannan imanin da zai tabbatu a zuciyanka, to sai zama kana bayarwa wa tasbitan min anfusihim, tare da natsuwa da gamsuwa daga zuciya, baya jin kyama. Dan wannan kyamar ita ce illa ta biyu. Mutum yana bayarwa amma yana jin damuwa, to wannan ita ce illa ta biyu ta sadaka. Wani idan zai yi sadaka sai ya yi ta je kaka dawo, aje a dawo, aje a dawo.
Sai ya yi lissafi ta ina zai fidda, ta ina a je a dawo, sai an je an dawo, sai ya yi lissafi, ya yi lissafi. Wani ma sai ya alkawari. Ayyukan nan da muka yi ta yi na masallaci ga sunan da wane ne, akwai da dama sun bugo su yi mana alkawarla. Akwai wanda ya bugo da kan shi, ya bugo ya ce zai insha Allahu mu jira shi nan da kwana 2 zai aiko sako na jika 200 a sa cikin harkar aikin masallacin nan. Allah ya sa ba mu faɗa wa mutane ba, muka yi shiru ba mu faɗa ba, muna jiran sai an aiko mu yi bayani. Shikenan shiru, kwana biyu, kwana biyu kuma muka neme shi, kuma ga ya hita group. Tunda na ga ya hita group nace to kaga wannan an samu shi ɗaya yayi aiki na wurin. To tunda ba za ka iya ba da 200 ba, to sai ka rage ka ba da ko 50 ko 30 ba, bai fi ka hana duka ba. To irin wa'annan illolin shi ake samu. Sai mutum lokacin da ake faɗa ana wa'azi ko ana abu kaza, sai mutum ya yi niyya, imani ya motsa, ya niyya, imani ya hau, daga bayan imani ya sauka kuma sai matsaloli da dama su biyo baya. To wannan ita ce illa ƙin kyamar bayarwa din. To ita kuma abin da yake magance ta shine wa tasbitan min anfusihim da Allah ya ambata. Kenan wayannan cututtukan guda biyu da suke yi wa sadaka illa, sai Allah ya magance maka su a cikin wannan ayar, ya baka maganin su a cikin wannan ayar. Shi da yi dan Allah zai maka maganin riya, tasbitan min anfusihim zai cire maka kyamar ciyarwa din, zaka riƙa ciyarwa da daɗin rai da kuma farin ciki. Allah ta'ala ya ce wa tasbitan min anfusihim masalul ladhina yunfiquna amwalahum ibtigha'a mardatillahi wa tasbitan min anfusihim, sai ce kamasali jannatin bi rabawatin, kamar misalin janna. Lafazin aljanna kamar yadda Ar-Raghib al-Asfahani yake faɗa, yake cewa kullu bustanin zi shajara yastiru bi ashjarihi al-ard, dukkan wani lambu ma'abucin itatuwa daban-daban, kala daban-daban, wanda yake sitirce ƙasa da itatuwansa, shi ake cewa janna. An gane, lambu wanda ya ƙunshi 'ya'yan itace da dama kala daban-daban, sannan kuma itacen sun sarƙaƙe da juna har sun lulluɓe ƙasar gurin, wannan shi ake cewa me? Shi ake cewa aljanna. Asalinsa daga aljannu ne, wanda Allah ta'ala ce falamma janna alaihi al-lailu ra'a kawkaban, a lokacin da dare ya lulluɓe shi kenan daga aljannu ne, shi da sitru shay'i, a gane, lulluɓe wani abu, wani abu ya zo ya lulluɓe wani abu. Laraba suna cewa jannahu lailu wa ajannahu, da dare ya lulluɓe shi, ai satarahu, dare ya suturce shi, ya lulluɓe shi. To an kira jardan da suna aljanna, me yasa? Li annaha tuzallilu ma tahtaha wa tasturuhu, tana yi wa abin da yake ƙarƙashin ta inuwa, ta kuma suturce abin da yake kasanta. To shi yasa sai ake ce mata janna. Ma'ana kalmar janna shi ne dai jardan wanda ya ƙunshi 'ya'yan itatuwa kala daban-daban. Idan jardan ne da ya ƙunshi 'ya'yan dabino zalla, shi ake cewa ha'id. Jardan wanda ya ƙunshi zallar dabino, ba komai a ciki sai dabino, shi ake cewa ha'id. Amma in ya ƙunshi nau'in 'ya'yan itace daban-daban, to ana ce masa janna. Allah ya ce ka masali jannatin bi rabawatin. Kalmar rabuwa ya zo da kira'a tare da yi ra'un din fataha, bi rabawatin. A wata kira'a kuma ya zo tare da yi ra'un din damma, bi rubuwatin. Duka ya zo da wannan. Lafazin arrabuwa kuma shine almakanul murtafi, guri wanda yake maɗaukaki, daga raba shay'u ne, abin da yake ya haɓaka, ya ɗaukaka. Iza da wartafa, idan abu ya ƙaru ya ɗaukaku sai a ce raba, kamar faɗin Allah ta'ala fa iza anzalna alaiha alma'a ihtazzat wa rabat, idan muka saukar da ruwa a kanta ita ƙasa, ihtazzat sai ta girgiza, wa rabat sai ta kumbura. Kenan shi ne wato ta ƙaru kenan. Daga nan ne aka samo kalmar riba, riba da mutane suke karɓa kuɗi da ruwa. Me yasa? Liziyadati, menene? Liziyadati al-ma'khuzati ala asli shay'i, saboda ƙarin da ka karɓa akan asalin kuɗinka sai ake kiran sirriya, ya zama ƙari kenan. Kenan da aka ce bi rabawatin, kamar sali jannatin bi rabawa, kamar wani jardan ne da yake wani guri wanda yake mai tudu, kamar jardan da yake wani guri mai tudu, kuma tudu ba tudu sosai ba, tudu haka dan tudu tudu haka, ba gurin da yake kwari ba. To jardan da yake irin wannan gurin shi ne jardan ɗin da ya fi kyau, kamar da Allah subhanahu wataala zai yi bayani. To kafin mu je, akwai nan akwai tabbatar da kiyasi kamar da muka faɗa a jiya. An ce masalu, aka ce kuma ka masali, masalu ka masali, misalin kaza kamar misalin kaza ne, wanda shi ne kiyasi. Da aka sai mu riƙe wannan ka'idar, duk inda wani misali ya zo a Qur'ani Aka buga wani misali ko aka kawo wani tashbihi a Qur'ani, to wannan dalili ne akan tabbatuwar kiyasi. Sannan kuma akwai tabbatar da kyautata karantarwa, wato ana nuna maka Qur'ani yana da salo na kyautata karantarwa ta hanyar bayyana abin da ake hankaltarsa, ya kawo maka shi a aikace ka gan shi. An gane ko? Abin da yake maqul ne a bayyana maka shi bil mahsus, a buga maka misali da abin da yake mahsus. Da ce ka masali jannatin bi rabawa, kamar jardin wanda yake wani guri mai tudu. Kaga wannan abu ne mahsus, abu ne wanda duk manomi ya san abin da yake faruwa. Kaga wannan balaga ce ta Alqur'ani, domin Alqur'ani yana kusanto da abin da yake ma'qul ne zuwa ga hankalin mutane, abin da hankaltansa ake yi, sai a kawo maka hoton shi, a buga maka misali da abin da kake gani da ido ko kake ji da kunne, domin ka ƙara wato ka ƙara fahimtar abin da kyau. Sannan kuma ana nuna maka cewa idan za ka yi jardin, idan za ka yi gona ko za ka yi jardin, ka nemi guri mai ɗan tudu tudu haka. Ka nemi guri mai ɗan tudu tudu idan za ka yi jardin, za ka yi lambu. Wannan yana da tasiri sosai wajen sa wannan lambun naka yi kyau, ya bayar da amfani mai kyau wanda ake so. Wanda shi kuma ilmantarwa ce ga wanda suke karantar harkar noma ko masu karantar ɓangaren, ga wani ilimi daga Allah, masu karantar harkar noma da sauransu. Kenan guri mai ɗan tudu tudu shi kuma ya fi kyau, ya fi tasiri wajen yin lambu da kuma sauran kaya na amfanin gona. Allah ya ce ka masali jannatin bi rabawatin, kamar wata jardin ce da take kan guri mai tudu, fa asabaha wabilun, sai ruwan sama mai ƙarfi ya same ta. Ay nazala alaiha wabil, ruwan sama mai ƙarfi. Alwabil shine almatru shadid, ruwan sama mai tsanani. Wannan jardin din sai ruwan sama mai ƙarfi ya sauka a kanta. Ita ga jardin din gashi a guri mai tudu tudu haka. Guri da yake mai tudu zaka ga iska yana bugunsa ta ko'ina, iska yana kadawa, yana bugun wannan jardin din da itatuwan da suke ciki, yana samun iska yana kada shi ta ko'ina. Iskan da ya taho daga yamma ko gabas ko kudu ko arewa duka yana bugunsa. Wannan iskan kuma yana tasiri, yana ɗauko ƙwayoyin wasu itatuwan ya kawo, ya yi talqihi, a ɗauko wato iri daga wata wannan sinadari daga wasu itatuwa a kawo ma waɗannan itatuwan don su yi talqihi, su yi abin nan don su haifar da 'ya'ya. Wannan iska shi yake ɗauko wannan ya kawo musu. Sannan abu na biyu, da yake yana guri mai tudu, zai riƙa samun rana ta kowane ɓangare. Rana in tana gabas zai amfana, in tana yamma zai amfana da ita, in tana tsakiya zai amfana, ta ko'ina yana amfanuwa da zafin rana. Wanda kuma wannan yana tasiri akan abin da ya shafi ganyayyakinsa da 'ya'yan itatuwansa wajen nunarsu da sauran abubuwa irin wannan. To shi yasa aka sifata ta cewa jardin din a wani guri mai tudu tudu, asabaha wabilun, sai kuma ruwan sama mai tsanani, ma'ana mai ƙarfi ya same shi, ruwan sama mai ƙarfi. Jardin ɗin da yake ya samu kansa irin wannan gurin, gonar da ta samu kanta irin wannan guri, sannan kuma sai zama an yi ruwan sama mai yawa, mai kake tsammanin zai faru? Abin da zai faru shi da za ta haifar da mai amfani mai yawa, za a samu amfanin gona mai yawa. Shi yasa Allah ta'ala ya ce fa'atat ukulaha dhi'faini, sai ta bayar da amfaninta, abincinta linki biyu. Al-uklu shine as-samaru ake nufi, as-samaru alladhi yu'kal, 'ya'yan itacen da ake ci. Allah ta'ala ya ce ukuluha da'imun wa zilluha, abincinta dawwamamme ne, wa zilluha da kuma inuwarta, aljanna kenan. Da haka ma'ana sai ta bayar da 'ya'yan itatuwa alladhi yu'kalu, wanda ake ci, dhi'faini ay mudha'afan wa za'idan, ta bayar da shi linkin balinki, ma'ana ta linka shi ya zamo ƙari akan abin da ta saba bayarwa. Wannan tasniya din za mu iya ɗauka ta littaksir, dhi'faini sai zamo tasniya din littaksir ce, ta bayar da 'ya'yan itacenta mai yawa. Kenan fa'ata sahibaha aw an-nas mislai ma kanat tusmiru fi sa'ir al-awqat, sai ta bawo mai gonar ko ta bawo mutane ribin abin da ta saba basu a sauran lokuta. Sai ta linka, in ta saba bayar da abu kaza, to sai ta linka abin da ta saba bayarwa. Me yasa? Saboda ruwan sama mai yawa ya sauka a kanta. Ko kuma mu ce fa akhrajat samaraha dhi'ifaini, sai ta fitar da amfaninta, 'ya'yan itatuwanta, dhi'ifaini, linki biyu, bin nisbati ila ghairiha min aljinan, in an kwatanta da sauran gonaki. Sauran gonakin da ba a irin wannan gurin suke ba za su bayar da 'ya'yan itace, ita kuma sai ta bayar da ribin nasu. An gane ko? Linki biyun nasu. Shi ne wa'atat ukulaha, fa'atat ukulaha Dhi'faini. Manufa dai ana so a shabbaha maka ciyarwar mumini, ana son a kwatanta maka ciyarwar mumini wanda yi ta tare da ikhlasi, irin yadda take haɓakuwa, take yawaita a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar wannan sai aka baga maka misali da irin wannan gonar, irin wannan hadiqa, irin wannan jardin da ta samu kanta a guri mai tudu, wanda kuma ruwan sama mai yawa ya sauka a kanta, ta bayar da 'ya'yan itacenta, 'ya'yanta wato linki biyu, ta fitarwa mutane wato itatuwanta da yabanyarta, wato ta fitar musu ita min kulli zaujin bahij, daga kowane irin nau'in ɗan ice mai ban sha'awa, ta ba su irin wannan. Duk abin da suka shuka ta ba su shi, kuma gwanin ban sha'awa, kuma ta ba su shi linki biyu. To haka aikin mumini yake a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ya aikin, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya lillinka masa shi, ya sa shi ya albarka. A nan akwai nuna albarkar ruwan sama, cewa ruwan sama yana da albarka, da Allah ta'ala ya ce fa'atat ukulaha di'faini, ta bayar da 'ya'yan itacen ta linki biyu saboda saukar ruwan sama. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake sifata ruwan sama da cewa ruwa ne mai albarka. Wa anzalna wa nazzalna minas sama'i ma'an mubarakan fa anbatna bihi jannatin wa habbal hasid. Allah ya ce wa nazzalna minas sama'i ma'an mubaraka, kuma sai muka saukar da ruwa mai albarka daga sama, fa ambatna bihi jannatin, sai muka tsirar da gonaki da shi, wa habbal hasid, da kuma ƙwaya wadda ake girba. Allah ya ce asabaha wabil, sai ruwan sama mai ƙarfi ya samu wannan gonar da take kan tudu, fa'atat ukul hadifaini, sai ta bayar da amfaninta, ta bayar da abincinta linki biyu. Fa in lam yusibha wabilun, idan kuma ruwan sama mai ƙarfi bai same ta ba, Allah ya ce fatallun, to yayyafi ya ishe ta. Wannan jumla shartiyya ce, sharaɗin shine in, fa in fi'ilu shart shine lam yusibha. Kalmar tallun sai ya zama wannan ruhu'a da ya samu dole ko dai mu mai da shi mubtada ko mu mai da shi khabar. In mu mai da shi mubtada sai ya kasance khabar ɗinsa fatallun yakfiha. In mun mai da shi khabar sai mu kaddara masa mubtada, sai mu ce fa huwa tallun, sai zama jumla ɗin jawabu sharti ce. Ma'ana fa in lam yusibha al-mataru shadidu asabaha tallun, idan ruwan sama mai yawa bai same ta ba to yayyafi zai same ta, wanda shine ruwan sama wato yayyafi wanda ruwan sama ba mai yawa ba, wannan ma zai wadace ta ta bayar da 'ya'yan itacen da ake so, domin tana guri mai kyau, ga iska yana bugunta, ga tana samun zafin rana, da haka ko ruwan sama kaɗan ta samu ya wadatar da ita, za ta bayar da abin da ake so. Manufa dai wannan gonar saboda kyanta da kuma karamcinta da kuma guri mai kyau da ta samu, to ko da ba a samu ruwan sama mai yawa ya sauka ba, ko da ruwan sama kaɗan ne, to za ta bayar da amfanin da ake so. To haka ciyarwar mumini take, ko bai samu ya bayar da da yawa ba, ɗan kaɗan in ya bayar sai me, sai ya yi yawa a wajen Allah, saboda ikhlasinsa da tsoron Allahnsa. Ya ba da dala ɗaya sai da zama daloli mai yawa. A hadisi wanda Imam Bukhari ya fitar da shi daga Abi Huraira, manzo Allah yana cewa man tasaddaqa bi adli tamratin min kasbin tayyibin wala yas'adu ila Allah illa tayyib fa inna Allah yaqbaluha alhadis. Yake cewa dukkan wanda ya bayar da sadaka da gwargwadon dabino, ko da dabino guda ɗaya ne ka ɗauka ka bayar, musamman a wannan wata na Ramadana, ka ɗauka wato sadaka ko daidai da dabino guda ɗaya ka bawa wani miskini, ya ce min kasbin tayyibin, daga abin da mutum ya nema mai kyau na halal, wala yas'adu ila Allah illa tayyib, ba abin da yake hawa zuwa ga Allah sai abin da yake mai kyau, to fa inna Allah yaqbiluha, Allah zai karɓi wannan sadakar bi yaminihi, da hannunsa na dama, summa yurabbiha, sannan sai Allah ya haɓaka wannan dukiyar li sahibiha. Yace kama yurabbi ahadukum faluwahu, kamar yadda ɗayan ku yake tarbiyantar ɗan dokinsa, ɗan doki ƙarami, hatta ya kuna mislal jabal, haka Allah zai tarbiyanci wannan sadakar sai ta kasance kamar wani katafaren dutse, sai ta kasance kamar wani babban dutse. Haka Allah zai haɓaka dukiyar sadakar dabino guda ɗaya. Haka abin da ake dubawa ikhlasi, kuma da gwargwadon ƙoƙarinka, abin da Allah ya hore maka wannan shine sadaka. Ittaqullaha walau bi shiqqi tamratin, ku kiyaye dokokin Allah koda da tsagin dabino ne, koda da tsagin dabino ne. Da haka mutumin da ya sadaka da dabino ɗaya a hadisi in ji manzon Allah, to Allah zai karɓi wannan sadakar inda yayi da abin nan sadaka ne mai kyau na halal, kuma yayi dan Allah, kuma ya sa inda ya dace, to Allah zai karɓi wannan sadakar. A ruwayar Muslim ma manzon Allah subhanahu wataala cewa yayi illa akhazaha, Yake cewa ma tasaddaqa ahadun bi sadaqatin min tayyibin wala yaqbalu Allah illa tayyib illa akhadhaha ar-rahmanu bi yaminihi, sai Allah mai rahama ya karɓe ta da hannunsa na dama, wa in kanat tamratan, ko da ko dan dabino guda ɗaya ne. Yace fatarbu fi kaffir rahmani hatta takuna a'zama min aljabal, haka za ta bunƙasa ta yawaita a hannun Allah mai rahama har sai ta kasance kamar katafaren dutse. Yace kama yurabbi ahadukum faluwahu aw fasilahu, kamar da ɗayan ku yake tarbiyyantar da ɗan ƙaramin dokinsa ko kuma wato ɗan ƙaramin raƙumansa har ya girma. Lokaci yayi ko muna cikin karatu ba mu kare ba, haka sai mu tsaya daga nan. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.